Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Muna ba ku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin, wato 12 ga watan 1 shekarar 2024, wato kotun koli, which is Supreme Court, ta bayyana cewa za ta yanke hukunci na jihar Zamfara tsakanin wato Dr. Lawal Dauda Dare da kuma wato Honorable Matawalle ta wato jihar Zamfara. In za ku tuna baya, wato a kotun appeal, kotu ta ba ma wato Matawalle nasara, sannan kuma a Lawal Dare ya kai kara kotun koli kamar cewa bai yarda da wannan shari'ar da aka yi ba. Kuma Dr. Lawal Dare ya ce insha Allahu nasara tasa ne, saboda shi na da yakinin wato kotun koli za su masa adalci, ba za su masa wuri-wuri ba kamar yadda appeal court suka masa wuri-wuri. Saboda haka yana da yakinin cewa kotun koli za ta ba shi nasara. Sannan kuma wato Matawalle yana tunanin tunda su ne suna power, suna wato suna riƙe da ƙasa, wato shi ma yana tunanin kotu za ta ba shi ko ba don komai ba, ko saboda ya zama ɗan jam'iyyar APC wanda suna da godfather kamar haka, ga Tinubu, ga su wato Ganduje, ga su wato Abdullahi Adamu, former national chairman, tunda mutanensa ne gaba ɗaya za su tsaya masa saboda ya gan cewa ya samu nasara a wannan kotu. Ubangiji Allah ya bawa wato mai rabo sa'a. Ana tunanin wato Kashim Shettima zai tsaya ma wato Dauda Lawal Dare a wannan kotun. Sannan kuma shi Kashim Shettima ya ce a'a, wannan shari'ar da ake yi shi bai da magana ciki, saboda shi na kowa ne yanzun nan haka, ba zai bambanta cewa wannan nashi, wannan ba nashi ba ne. A'a, wannan duk kowa shi yana tare da shi, duk wanda Allah ya ba sa'a shi kenan. Ubangiji Allah ya sa mu gane.